Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Wannan shi ne question ɗin da yawanci mutane da dama sukan tambaye ni. Wasu su kira su ce su sun ga yanayin faɗuwar cryptocurrency kaza kaza kaza, China me yasa take haka? Me yasa China ta janyo faɗuwar cryptocurrency alhalin cryptocurrency ya yi appreciating, China sun zo sun shiga cikin abun sun sa komai ya wargatse? So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah a yau za mu yi bayani dangane da wannan abubuwa da suka janyo faɗuwar cryptocurrency da me ya janyo mai. Wato zan karanta wannan labarin ne tare da ku domin mu fahimci gaba ɗaya game da me ya janyo kuma me yasa Bitcoin ɗin ne yake faɗuwa, wanda mun riga mun sani a yanzu currently mutanen da suke China, miners ɗin suna moving kayan su to another planet. To abin da ya sa wannan abubuwan suke faruwa shine yanayin da ba China ta yi banning wato cryptocurrency mining a cikin country ɗinta, inda ta kawo wasu reason nata waɗanda wasu aka karɓe su, wasu kuma sukan tunanin ba wai reason ba ne wanda yake na za a so shi. Musamman ma muka duba cewa yanayin abin da yake faruwa a yanzu, sorry, dangane da yanayin da crypto ɗin ya dinga faɗuwa, ya yi nan ya yi nan ya yi nan, wanda a dalilin haka ya sa mutane gaba ɗaya suka ruɗe, wasu su cire kuɗinsu, wasu kuma su ce sun bar cryptocurrency gabaki ɗaya, wasu su ringa kuka, wani ka ga ya uninstall na application ɗin shi yana waye da waye da komai da komai da abubuwan. So now abubuwa guda uku da suka janyo waɗanda ya kamata a ce mu duba a ɓangaren wato China da me ya janyo musu wannan. Farko zan fara karanta headline ɗin, shine "China relationship with Bitcoin", BTC kenan, plus 4.9 has long been defined by regulation. It has been very long da aka yi da China suke magana akan wato regulation na wato Bitcoin. As news of this country once again latest restriction once again dominate headline, it is important to put the new regulation in the context of past ones. Dole ne mu duba regulation ɗin, abin da ya faru da na yanzu da kuma tsohon na da wanda suka yi shi a cikin 2013. China first major crypto status came in 2013 when the government recognized Bitcoin as virtual property but banned it as a medium of transactions. So first a 2013 China ta fito ta yi magana akan cryptocurrency when the government, lokacin da gwamnati ta yi recognize, ta gane cewa Bitcoin, ta yi gano cewa Bitcoin as a virtual property ne but banned as a medium of transaction. An yadda cewa Bitcoin shi is a virtual property, but an yi banning ɗin shi a matsayin ka siya abu, na siya abu, ko kai wani abu, medium of a transaction. In 2017, China Central Bank declared initial coin offering, shine ICO. Wasu da dama ba sa iya sanin ma menene ma wai shi ICO ɗin nan waɗanda suke cikin crypto. Shi yasa a koda yaushe YouTube channel ɗin take ƙoƙarin ta ringa yi muku bayani akan ilimin abun da kuke yi akai dangane da shi. Wato duk wani abu yana da kyau a lokacin da zaka shige shi ka sami ilimi dangane da shi, ka fahimci abun, ka gane mai, to insha Allah za ka rinka samun alherin wato wannan abun. Shine initial coin offering, shine ICO, wanda za ku ga a lokacin da aka baku, lokacin kuma za a zo a fitar da shi, ya zama ne ya zama coin wanda a ƙarshe zai zo ya value, wanda a yanzu mun san cewa many people ma yanzu sun zama they are scammers about ICO. Za ga sun zo su ba sun ƙara wuta dai haka. So illegal causing Bitcoin value to temporarily plummet while the currency trade restriction are reiterated year after year of news mining ban within several Chinese provinces. It is the latest cause of concern. So last week announcement of mining ban in China, lokacin da aka yi shi, Sichuan province has created an exodus of miner seeking refuge for their hardware overseas. It is estimated that 90% of the country mining capacity will be shut down as a result of the recent long bans. The news is significant because of Chinese mines power 80% of global cryptocurrency trade. Kun ga a nan muka duba gaba ɗaya a news ɗin su ne a irin da na faɗa muku cewa sun kawo reason na abubuwan da ya suke so su banning cryptocurrency, wanda ɗaya daga ciki shine electricity ɗin su, wato na wato wannan gari, inda suka ce miners Suna ja musu wuta. Kusan 80% na global ana amfani da shi ne, in 80% ɗin wannan electric da ke wato China ana amfani da shi ne domin yin mining ɗin cryptocurrency, 80%, wanda suka ga su ba za su lamunta ba da irin wannan abin da ke faruwa. To gashi nan, while mining regulation have brought FUD ɗin nan, kowa ya sani, fear, uncertainty and doubt shine FUD ɗin nan. Muka an ce FUD ɗin nan, fear, uncertainty and doubt to the global crypto market, causing the price of Bitcoin to fall dramatically. Many experts remain optimistic as to how Chinese regulation will strengthen Bitcoin long-term health. Here are three reasons why China mining ban may not be as bad as it seems. So a nan abin da ake magana shine ana so a nuna mana cewa akwai wasu muhimman abubuwa kusan guda uku da za a iya a duba a ɓangaren China, wanda idan aka duba banning ɗinsu ba zai iya affecting ɗin wannan ban ɗinsu ba zai iya wani affecting na market ba a nan gaba, for the future. Bitcoin is not banned in China. Kun gani, first kenan, as currently stand, Chinese citizens are not being forced to surrender their assets to the state. The terms Bitcoin and ban have been thrown around a lot with regard to China clampdown, but it is important to note that there has been no outright ban on holding Bitcoin and other cryptocurrency. Chinese central bank is primarily concerned by the increased popularity in cryptocurrency because it direct challenges the nation economic and financial stability. Kun gani, sai mu duba fara first ne, it is currently stand, Chinese citizens are not being forced to surrender. Kun gani, ba wai an zo an kama su ba ne an ce musu surrender domin su ba da dukkan wato asset ɗin crypto ɗin su. Ma'ana in an yi banning ɗin abubuwa yawanci a China, yawanci akan sa Chinese ɗin nan su surrender, su ba da abin da duk suke tare da shi dangane da wannan Bitcoin ɗin da sauransu, wanda ba a yi musu ba a wato China. To Chinese has taken a more aggressive stand against Bitcoin and crypto in general in recent months. Some of the regulations being mentioned could be subverted in the same ways they always have been. While China imposed a trading ban in 2017 during the ICO boom, cryptocurrency trading continued, with many participants switching to foreign exchanges based in Hong Kong and Japan. As long as the holding of this asset themselves is legal, it is possible Chinese citizens will look for a ways to circumvent restriction against trading them. This, of course, could change if the Chinese government opt to more strictly enforce existing laws. Kun gani, number two shine aka ce improve mining decentralization. While the exodus of miner may disrupt the crypto market in the short term, in the long term, increased decentralization promises to make the Bitcoin network less vulnerable to the rules and regulation of many single countries. It is estimated that 65% of Bitcoin mining takes place in China. Dama haka ne. Yawancin wato miners za ku ga muka duba a duniya gabaki ɗaya, ba inda aka fi mining ɗin waɗannan abubuwan irin Chinese. Saboda ina gani a graphics laptop yawanci su suka fi yin graphics card. So some mining ma ana yin amfani da ne through graphics card na wato laptop mai girma. Wanda na 65% of Bitcoin mining takes place in China. 65% da ake mining na Bitcoin shine a China ne aka fi yin shi. With miner now forced to relocate to other countries, the restriction should help to ease previous concern of China mining dominance. Kun ga idan ya zama da cewa a koda yaushe a ƙasa akan tsawwala wa jama'a, babu abin da suke gani is the way, tunda since a cikin wato human rights akwai right to movement, za ka iya ɗaukan kanka daga wannan wajen ka koma zuwa wani waje. So za su yi amfani da wannan dama wanda yake cikin human rights, za su yi amfani da shi su ce za su iya barin daga ƙasar su zuwa wani ƙasa domin su je su ci gaba da aikin su inda za a ba su a wutan da wannan da sauransu. Wanda nake tunanin gaskiya ina ga China ba za ta yi ƙoƙari ta yadda 'yan ƙasanta su fita da wannan dukiyar har zuwa wani gari ba. Dole ne a san yadda za a yi tsakanin su sasanto ta akan yadda za a kashe wato wannan wutar. I'm sorry, before then, kuma abin da nake so number three inda ban yi magana akai ba shine a greener crypto mining industry, with a sizable portion of Chinese miners expected to be relocating to the United States. Kun gani, Chinese miners na shine they are expected to relocating to the United States, inda ake expecting cewa Za su koma United States. Me ake duba su domin su koma? Me yasa za su koma United States? Wanda za mu yi magana shi yanzu insha Allah. Exodus could actually be a positive step towards reducing Bitcoin carbon footprint. One landing spot for Chinese miner could be Texas. One landing spot for Chinese miner could be Texas. The state benefits from some of the world's lowest energy prices, growing share of renewable energy source and deregulated power grid. Maybe most important, it has one of the most pro-crypto politicians in the country as governor. Kun gani? One landing spot for Chinese miner could be Texas. Kun san kowa ya san Texas is from America. The state benefit from some of the world lowest energy. Suna da lowest energy, kamar irin muka yi magana irin su electricity da sauransu, waɗanda shine abubuwan da miners suke buƙata. Growing share of renewable energy source and deregulated power grid, maybe most important. Wannan magana ne. It has one of the most pro crypto politician. Shine Texas ita ce take da one of the most pro crypto politicians, waɗanda they are politicians in the country as governors. Waɗannan wajaje su ne aka graph ɗinsu waɗanda maybe za su iya su koma irin waɗannan wajaje wanda muka duba. Abu na mafi farko shine North America. North America ita ce ta zama wato the biggest waɗanda za su iya su koma, wacce ta ɗauki wato hydroelectric, wato abin nan ɗinta is more less, shine tana ɗaukan wato hydroelectric 60% ɗin na wanda da muka duba in mutanen da suke mining daga China sun bar, za su iya koma one of this country da suka ga dama. Akwai kuma Asia Pacific, akwai Europe, akwai Latin America, akwai sauransu. Muka duba muga akwai suna da hydroelectric, akwai coal, akwai natural gas, akwai wind, akwai oil, akwai solar, akwai nuclear, akwai geothermal, akwai others. Ina fata an fahimta. To duk waɗannan wato abubuwa su suke dubawa miners kafin su tafi zuwa wani country da suke so su je domin su aiwatar da mining ɗinsu a wannan country ɗin. Kuma muka duba duk waɗannan country ba country bane waɗanda idan suka ce za su bar ƙasarsu, wato China, su dawo wajen wanda za a hana su. Muddin za su dawo da kuɗaɗensu da za su biya a sakan musu abin da suke buƙata, to they are good to go, za su ci gaba da mining. To wanda ina tunanin China ba ta da yadda ta irin wannan sakacin ba domin 'yan ƙasarta su ware su bar ƙasar zuwa wani wato country na daban. So at its turn, North American miner use a wide range of energy sources compared to Asian Pacific miners tend to rely less on burning fossil oil like coal. North American miners reported a 28% usage rate of coal power energy compared to a 65% usage rate by Asian Pacific miners. North America hashers are also more likely to connect their operation to the shared power grid, which naturally diversifies the energy source being used. Kun gani ana magana cewa as its North American miner use a wide range of energy, suna using wide range of energy shine North America. Kun ga dama shine na fara yin magana a farko. So ne so shine North America also has more incentive to supply miner with renewable forms of energy, but in the free market and via government regulation because of the mining industry exorbitant use of energy continue garnering public scrutiny in the United States. In May, Elon Musk announced his company Tesla will no longer accept Bitcoin as a payment method until the mining industry reached 50% of clean energy usage. In June, Senator Saint Elizabeth Warren D-Mass publicly criticized Bitcoin for its negative environmental impact, calling for increased regulation around the mining industry. So, kun gani miners ɗin nan, mining, there is something in mining wanda mu a nan Najeriya maybe mun yi avoiding ɗin shi because of our less energy da muke samu a Najeriya. Ba mu da wuta, ba mu da wannan waɗanda bayan da za a ce za mu iya mu ɗauki irin waɗannan mutane, sai dole ka je ka duba. Akwai waɗanda kun ga wasu wutan source ɗin shi nuclear ne, suna da nuclear a matsayin wannan na source na electric nasu, da akwai wannan hydroelectric, akwai natural gas ma waɗanda yake ba da wuta da sauransu. So mu a nan Najeriya, I don't think wani miner zai zo ya samu alheri a cikin wato ɓangaren da yake so ya yi mining wato cryptocurrency. So waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce mutane sun sani kuma sun duba akan wato ɓangaren Bitcoin, me zai sa ka fara abun nan. Insha Allahu in the next video mu ma za mu shiga zuwa waɗannan ƙasashe da mu Afirka dama ma da mu ta ɓangaren wato mining, mu ga yanayin alherin da ake samu, tunda because of ana ta magana akan mining, lallai mining yana da matuƙar alheri waɗanda na tabbata a duk lokacin da mutum zai mining ma yakan Fitar da kuɗin electric nashi da kuɗin da banda kuɗin electric, wanda shine the most important ɗin, sai kuma kuɗin da za ka samu a ɓangaren mining ɗinka, yanayin living ɗinka da sauransu da komai da komai. So if you kamar gayen waɗanda suke barin ƙasashen su zuwa wani ƙasashe, in they can allowed, za ka zuwa wani ƙasa ka je ka yi mining, za ga duk abin da kake kashewa a wannan ƙasan, wannan mining ɗin is okay for you, ya isa duk abin da za ka yi a ƙasar. Ka bar ƙasar ka dawo zuwa ƙasar ka, kuma kana samun duk abubuwan da kake buƙata. Za ka yi living ɗinka in a very simple life. Za ka je ka ci abin da kake so, ka hau abin da kake so, ka yi yawo inda kake so, ka yi duk abin da kake so with as a result of mining. Mining is very important. Insha Allah a gaba za mu zo mu yi bayani sosai da sosai, dalla dalla kan wato wannan mining. Abin da nake so da ku shine ku subscribe na wannan YouTube channel, sannan ku danna alamar wato likes a wannan dukkanin bidiyoyin mu, saboda dukkanin information za ku rinka samun shi kai tsaye ta inbox ku. Da wannan nake cewa sai anjima.